Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala za mu tattauna game da rikicin juyin mulkin Nijar a karo na 67. A wannan karan za mu tattauna game da muhimman abubuwa guda biyu. Muhimmin abu na farko da za mu tattauna akai shine ziyartar Firayim Minista na ƙasar Nijar Ali Lamin Muhammad Zein zuwa ga ainihin wato ko Turkiya da Iran domin wasu manufofi manya na ciyar da Nijar gaba. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna akai shine yunƙurin Nijar na inganta harkar noma a cikin ƙasar, duk a yunƙurin ƙasar na fita daga cikin wato ko matsalar da ta faɗa sakamakon takunkumin da ECOWAS ta ƙaƙabawa Nijar ɗin. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Firaministan ƙasar Nijar Muhammad Lamine Zeine ya ziyarci ƙasar Turkiya da ƙasar Iran a yunƙurin samawa Nijar mafita daga matsalar da ta faɗa sakamakon takunkumin ECOWAS. A zantawar da aka yi da shi kansa Firaminista ya bayyana cewa sun je wannan ƙasashe ne domin ƙara ƙulla alaƙa da waɗannan ƙasashe, domin ƙulla alaƙar tsaro da su, wanda wannan alaƙar ta tsaro da suke ƙoƙarin ƙullawa akwai wato ana dai kan hanya na siyan waɗannan makaman. An kai su dukkan wasu sassa na siyar da makamai, sun kalla sun duba, wanda hakan yake nuna cewa ƙarshe ɗin suna buƙatar siya, domin ba Hausawa na cewa idan ka kare na shi da takalmi ɗauka zai.
A yayin wata ziyara ce da Firaministan Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine ya kai a ƙasashen Iran da Turkiyya ne suka kulle yarjejeniyar tsaro da ƙara inganta hulɗa ta fannonin ci gaba da dama a tsakanin ƙasashen. Tawagar Firaministan dai da ta kumshi ministoci shidda da suka haɗa da tsaro da man fetur da na noma da kuma kasuwanci. Makasudu wannan ziyarar dai ita ce ƙoƙarin samarwa ƙasar Nijar mafita daga takunkuman ƙasashen Afirka ta Yamma cewa da ECOWAS, wanda suka ƙaƙaba mata matakin da ya kai ga kulle yarjejeniyar kasuwanci da ƙasashen. Ali Lamine Zeine shine Firaministan Nijar.
Duk irin abubuwan da ya cancanta mu samu hulɗa da su, bisa fatauci, kasuwanci, abin da ya shahi tsaro da mun tattauna. Kuma Allah ya hukunta a cikin kwanaki masu zawa akwai kwamiti namu na tsakankanin su da mu zai zamna a samu a ci gaba da yanda irin abin da muka samu yarjejeniya da su. Duka abin da ya shahi harkar tsaro da abin da ya shahi harkar kasuwanci, gidaje da ya kamata a yi, hanyoyi da wanda za a gina, duka muna fatan na aka haɗu za a ƙara zantawa a bisa wani.
Masana irin su Alkasun Mato na ganin akwai buƙatar Nijar ta inganta hulɗarta da sabbin ƙasashe irin su Turkiyya da Iran.
Mutane ne wanda da yake suna da buƙata arzikin namu, za su sayan shi kuma da daraja, babu dillali. Nijar da kanta za ta kai kayanta a kasuwa. Abun da ake buƙata duka tana da shi, tana yin shi, tana kerawa. Ka gani Iran tana yin kere-kere, tana yin komi da komi, tana da arziki. Kuma Iran tana buƙata abun da muke da. Abun da Iran take buƙata shi uranium, kuma mu muna da shi. Mu kuma muna da bukatan kayan yaƙin da gare ta, muna da bukatan kayan noma da gare ta. Kenan a nan za a yi ciniki a bisa wannan, ko ba da kuɗi ba, ka ɗauka ni ga abun da nake so wurinka, ni ma ga abun da nake so wurinka. In baka dukiya ta, ka bani taka. In ka da Turki banda dukiyar da za mu kai mu saida, akwai komi da komi wurinta.
Yanzu dai 'yan ƙasar Nijar sun zura ido su ga sakamakon da wannan yarjejeniyar da gwamnati waɗannan ƙasashe wajen taimakawa Nijar fita daga cikin matsalolin da take fuskanta sakamakon takunkuman tattalin arziki da ƙasashen Afirka ta Yamma suka saka mata bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yuli shekarar da ta gabata.
Sunana Muhammad. Hulɗar da Nijar za ta yi da Turkiya da Iran ya zamanto hulɗar da za a yi ɗan ƙasa su san me ake cikinta. Ga a yi abu fulu ɗan ƙasa ba san me ake ciki ba kamar ta ya farko. Su gani a ƙasa san haka nan ne ƙasar su ta samu ci gaba.
Sunana Amma Ahmed. Wannan hulɗa ita ce wadda ta dace, kuma Allah sa tafi wannan ta farko da aka yi ta yi. Ba mun ga ful'o'i na farko wanda aka yi duka da dama wanda aka yi ba abin da ka canji ce.
Mu yanzu so muke duk wanda suke so su jawo su kawo su Turki su Iran ƙasa ta daidaitu. Muna shirin su zo abin da duk suka sai za su yi cikin ƙasar ga su yi shi.
Tun dai bayan juyin mulkin da kuma raba gari da ƙasar Faransa, al'umma a Nijar da dama ke bayyana fatan ganin ƙasar su ta ƙarfafa hulɗarta da ƙasashen Rasha da Turkiyya da kuma Iran, musamman a fannin tsaro. Hamid Mahmud, Muryar Amurka daga Agadez, Jamhuriyar Nijar.
Da haka suna da ra'ayin siya ɗin. Sai dai abin tambaya ɗin a nan shine da wane kuɗin su za su siyi waɗannan makamai, duba da kasancewar abubuwan da ake sa ran za su siyo shine makamai ne masu hatsari, tankokin yaƙi, jirage marasa matuƙa da sauran makamai waɗanda za su iya amfani da su wajen kare kansu daga farmaki, ko idan yaƙi ya ɓarke tsakaninsu da ECOWAS za su iya kare kawunansu. Abin tambaya, da wani kuɗin za su siya? Domin kuwa ƙungiyar wato haɗakar arziki na ƙasashen da Faransa ta yi wa mulkin mallaka, wato UEMOA, ta rufe ainihin wato tattalin arziki, ta rufe ainihin asusu na Nijar, ba su da damar da fitar da waɗannan kuɗaɗe. Kadarorin da suka shafi gwalagwalai, zinare da sauransu mallakin Nijar duka ta dakatar da su, ba za su fita ba, ba za su iya fitar da kuɗaɗensu ba, kamar da kuɗaɗensu da ke ECOWAS su ma a rufe suke, ba su da damar fitar da waɗannan kuɗaɗe. Haka kuɗaɗen Nijar da ke Faransa duka, ta dalilin wannan juyin mulkin sojojin Nijar ba su da iko da waɗannan kuɗaɗe har sai an mayar da mulki ga fararen hula. Da haka dole ne a yi tambaya, da wani kuɗin za su siya? Tabbas Nijar suna ta ƙoƙari a yanzu su farfaɗo da tattalin arzikinsu, suna sama kansu hanyoyi mafita kamar ɗaukar kuɗin kiran waya da sauransu domin su ga sun samar da wadatattun kuɗaɗe da za su gudanar da ƙasarsu. Amma waɗannan makamai da za a siya makamai ne masu tsada, masu hatsari, waɗanda ko Najeriya idan wacce ba ta cikin takunkumi, ba ta cikin waccan matsala, wanda ko da a da idan ka duba, idan aka ce Najeriya za ta siya makamai irin waɗancan, to kuɗaɗe ne ba ƙanana ba, kuɗaɗe ne masu nauyi waɗanda fitar da waɗannan kuɗaɗen zai iya taɓa tattalin arziki. To kaga Nijar a yanayin da ake ciki a cikin wannan matsin na takunkumi, da wani kuɗi ne za ta siyi waɗancan makaman? Da wannan ne ake ganin cewa wannan ziyara da suka je suka kai da ganin makamai da alaƙar da suke so su ƙulla da waɗancan ƙasashe akwai siyasa a ciki, ba wai haƙiƙanin siyan makaman ba ne, amma dai ana kan hanya, sai dai akwai siyasa a ciki. Wace siyasa ce? Siyasar shine yayin da ƙasashen Turawan Yamma suka yanke hulɗa da Nijar, suka ƙaƙaba mata takunkumi, sai suke ganin cewa bari su abin da za su ainihin wato cusa waɗancan ƙasashe haushi karo na farko kenan. Na biyu, su musu barazanar za su ƙulla alaƙar tsaro da ƙasashen da maƙiyan ƙasashen Turai ne. Kowa riga ya san cewa ƙasashen Gabas ta Tsakiya mafi yawa daga cikin da yawa daga cikinsu ba sa ga maciji da ƙasashen Turai, ko da ku a ce suna da wata alaƙa, to amma dai zaka tarar alaƙar mai rauni ce, adawar tafiya. Misali Iran, kowa san Iran, kowa ya san adawar da suke tsakaninsu da juna, musamman abin da ya shafi ƙera makamin nukiliya, suna ta sa'insa da Amurka. Haka zalika hare-haren da wato Amurka take kaiwa akan wasu ƙungiyoyi masu goyon wanda Iran take mara musu baya irin su Houthi da sauransu. A misali hare-haren da take akan Syria da Iraki akan guraren da ke ganin mafaka ce na Hezbollah, waɗanda duka Iran ita ce take mara musu baya. Wannan ya nuna maka tsantsar adawar da ke tsakanin su. Idan Nijar ta tafi ta ƙulla alaƙa ta tsaro ko ta cinikayya da waɗancan ƙasashe, dole ne Faransa da Amurka da ƙawayenta daga sauran ƙasashen da ke ƙarshen Tarayyar Turai za su yi kishi. Wani irin kishi za su yi? Za su yi kishin cewa za a ƙwace musu Nijar, kuma Nijar za ta ƙara ƙarfi domin ta ƙulla alaƙa da waɗancan ƙasashe, waɗanda duka waɗancan ƙasashe alaƙa su da Rasha kuma alaƙa ce ƙarfa. To daga nan ne za mu gane yunƙurin Nijar na ƙulla alaƙar tsaro da Rasha. Shi kansa ƙulla alaƙar tsaro da Rasha da Nijar take yi bayan nema kanta mafita, akwai siyasar tsorata ƙasashen Turai daga cikin waɗancan ƙasashe waɗanda ke ƙoƙarin dole dole sai Faransa ta ci gaba da mulkin mallaka ga Nijar. Saboda haka ake ganin wannan ziyarar akwai siyasa a ciki, domin a yanzu dai kamar ba su da kuɗaɗe wadatattu waɗanda za su iya siyan waɗancan makamai. Shi yasa a cikin maganarsa ma bai ce sun siyo ba. To duba da wannan ne ake ganin kamar tafiyar Nijar a halin yanzu da ƙasar Mali da Burkina Faso tafiya ce da kusan su Mali da Burkina Faso suna dan maslahar su. To ita kuma Nijar idan ta biye musu, ana ganin kamar za ta faɗa cikin wata irin wahala wacce ba za ta yi wa Nijar kyau ba, daidai da ainihin irin waɗancan, ba kamar su waɗancan ƙasashe ba. Misalin da na ba da na ambata, Nijar tana karɓar takin zamani da kayayyaki da suke shigowa da ƙasashen Turai ta hanyar wato Jamhuriyar Benin, yayin da ita kuma Mali tana karɓa ne daga Cote d'Ivoire. Bayan ƙaƙaba Nijar takunkumi, Nijar ba ta da damar karɓar wani takin zamani ko wasu kayayyaki waɗanda suke shigowa daga Jamhuriyar Benin domin an rufe boda, an yanke hulɗa da su. Yayin da ita kuma Mali a yanzu haka tana karɓar duk abin da take buƙata daga Cote d'Ivoire. Kaga kenan takunkumin da aka ƙaƙaba Nijar ya fi na Mali ƙarfi, ya fi shi tsanani, tare da bambancin ƙarfi tsakanin waccan ƙasa da wannan. To da wannan ake gani idan tafiyar ta tafi a haka, to Nijar ita ce za ta faɗa cikin matsala, ba waɗancan ƙasashe ba. To bisa wannan dole ne sojojin Nijar duk abin da za su yi a diflomasiyance sai sun natsu, sun bi a hankali, sun ciza, sun hura. Shin idan mun yi kaza, wata matsala ce ka iya biyo baya? Idan mun aikata kaza, menene abin da zai iya biyo baya? Menene zai iya samun 'yan ƙasa ta dalilin abin da muka yi? Menene ba zai same su? Amma tabbas a tafiyar su suna ta ƙoƙari ne su ga sun ciyar da ita wannan ƙasa gaba, sun sama mata mafita. To amma kuma makircin da Turawa ke kulla Nijar a yanzu makirci ne da dole sai sun yi taka tsantsan kada su je su faɗa cikin irin matsalar da Najeriya ta faɗa. Me yasa nace kada su faɗa irin matsalar da Najeriya ta faɗa? Ƙasar Najeriya ƙasa ce da take fama da matsalar tsadar rayuwa tun a baya, amma ba kamar yanzu ba. Babu abin da ya jefa Najeriya cikin wannan matsalar sama da rashin hikima da aka wajen cire tallafin man fetur.
Da su ma sojojin Nijar, idan ba su saka hikima wajen mu'amalantar su da ƙasashen duniya, musamman ƙasashen Turai, waɗanda misali Faransa ita ta raine su, sun jima suna hulɗa da wasu ƙasashe, in ba su saka hikima ba, to fa za su ta musu zagon ƙasan da ƙasa za ta faɗa cikin matsala. Dole sai sun saka hikima, sun duba maslaha domin maslaha 'yan ƙasansu. Wani abin in sun ciza, sun hura, sun ja, wani abin dole za su saki domin maslahar 'yan ƙasa. Yanzu haka ana raɗe raɗin cewa ƙasashen Turai suna ƙoƙarin su ƙaƙuba ne wato sojojin Mali, Burkina Faso, Nijar wani takunkumi mai ƙarfin gaske wanda zai taƙaice musu yawo a ƙasashen duniya. Tunda akwai ƙasashen da in sun shiga za a iya kama su. To kaga duka wannan matsala ce da za su iya duba matsala ɗin domin ɗinke bakin zaren tun gabanin matsalar ta gawurta ta kai wani matsayi. Allah Ubangiji ya kyauta. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu tafi kan batu na biyu, shine yunƙurin gwamnatin sojin Nijar da inganta noman rani, wanda hakan ya biyo bayan takunkumin da ECOWAS ta ƙaƙaba Nijar ɗin ya jefa 'yan ƙasa a cikin mawuyacin hali. Kaga kenan Nijar a yanzu tana yunƙuri guda uku. Yunƙuri na farko, farfaɗo da abin da ya shafi kasuwanci a cikin ƙasar ta hanyar ƙulla alaƙar kasuwanci da wasu ƙasashe waɗanda ba ƙasashen Turai ba ne, wanda wannan zai tsoratar da ƙasashen Turai akan Nijar. Zai cusa musu haushi su ce to idan suka ƙulla alaƙa da waɗancan za su shiga BRICS, za su yi kaza, za su yi kaza. To dole ƙasashen can za su bi Nijar a sannu, su ma ba za su matsa mata ba don gudun kada su ƙulla waccan alaƙa da su. Na biyu, abin da ya shafi tsaro. Ƙulla alaƙar su da tsaro da waɗancan ƙasashe barazana ne ga ECOWAS, wacce da ita ƙasashen Turai ke yin amfani wajen matsawa Nijar ta biya buƙatun wato ƙasashen Turai. To kaga wannan barazana ce babba da Nijar take wa ƙasashen Turai gabaki ɗaya. Haka zalika abin da ya shafi inganta noma. Yayin da ƙasashen Turai suka sa aka rufe asusun Nijar, to bari su yi noma wadatacce, su haɓaka shi, su inganta shi, bari su haɓaka kasuwanci, bari su yi hulɗa da wasu ƙasashen daban, tattalin arzikinsu ya haɓako, su samowa da kansu kuɗaɗe waɗanda wataƙila za su zo su riƙa rayuwa a tsakankaninsu da waɗannan kuɗaɗe da Mali da Burkina Faso ba tare da sun buƙaci kuɗa sefa da sauransu ba, har su tara arzikin da ya fi abin da aka riƙe musu, shikenan an cinye ma an ci banza. Duka wannan yana cikin yunƙurin wannan gwamnati ta soji na ƙoƙarin farfaɗo da tattalin arzikin Nijar. A wani shirin rediyo na musamman, Laftanar Kanar Alhaji Gambobo, sakatare janar na ma'aikatar kula da gandari, ya bayyana manufofinsu game da wannan yunƙuri na haɓaka harkar noma a cikin ƙasar.
Yanzu kuma sai Jamhuriyar Nijar, inda hukumomin ƙasar suka raja'a wajen ganin sun inganta harkokin noman rani ta hanyar yin duk abin da ya dace domin inganta samar da abinci a cikin ƙasar. Wannan matakin ya biyo bayan irin tarin matsalolin da ƙasar ke fuskanta sakamakon takunkumin da ƙungiyar ECOWAS da UEMOA suka ƙaƙaba mata, wanda ya shafi fannin samar da abinci. Wakilinmu ne mai Salisu Bukari ya duba wannan batu, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Shi dai batun takunkumi da aka saka wa ƙasar ta Nijar ne ya sanya sannu a hankali ake ƙara ɗaukan ƙwararan matakai na nuna kishin zuci daga 'yan ƙasar, inda suke ƙoƙarin inganta harkokin noman rani a kowane yanki domin samar da isasshen abinci ga 'yan ƙasa. Sanin kowa ne dai Nijar ta shahara wajen odar kayayyakin abinci da ma sauran kayayyakin masarufi daga ƙasashen waje, wanda a nan gaba ake sa ran kasuwannin makwabtan za su faɗi ƙasa warwas idan ita ma ta yi takaicin samarwa kanta mafita. Laftanan Kanal Bilali Alhaji Gambobo shine babban darakta na ƙasa na ma'aikatar kula da ayyukan gandari ta Onaha.
Dama ai ganewa ne mutane wasu ba su yi ba. Tunda yau abin da za ka iya ci a gidanka kake yin shi. An haka ya samu mun je mu nema wajen wani. Kenan haka kin ne a nawa gani tilasta kai inda muka gane da haka kin yahi. Kenan baɗan Allah kai mu ba ma sai an samu mu tilas an ce kula zaune, mu da kanmu za mu yi kamu za mu iya cin abinci a gare mu. Kowa ya mai da hankali ga gona, ita kaɗai za ta iya huda mu. Duk wani kama kama bai yayi dan sai ka je ka ɗauko a wani gu bai kai ka ko ina.
Tun dai da jimawa masana harkokin noma da kiwo a ƙasar ta Nijar sun yi ta bincike tare da bayar da mahimman shawarwari kan hanyoyin da ta kamata a bi don inganta harkokin noma domin samarwa ƙasar cikakkar mafita. Kuma a cewar Yahaya Salifu, wani matashi da ya karanci fannin noma, idan akwai cikakkar niyya daga gwamnati, dole ne a yi noman da zai ciyar da 'yan ƙasa har ma a fitar da shi zuwa ƙasashen waje, ganin yadda Nijar ɗin take da filaye da kuma ruwa, inda yake cewa.
Kaga yau in gwamnatinmu ta sa ma'aikata ko kuma kamfanoni na gwamnati wanda ke taimaka ma manoma, babu abun da ba za mu noma ba, kun babu wanda ba za mu hidda mu saida ba. Tun da gamu da ruwan isa, gamu da gulabe, akwai inda yau in ka tona ma bai hin metir guda, metir guda da rabi, metir 2 a kai ga ruwa. Kaga wajejen nan dukka noma iri iri ana yin shi. Ina tuni a lakwal an karantar da mu da kewa su alkama su menene in ka sa su ba su yi, amma yau da ilimi yayi yawa mutane na nan ga noma alkama a ƙasar Nijar, kuma gashi nan tana nan gaba da.
A ƙasar dai sanin kowa ne akwai fannoni da dama Kamar na noman albasa wanda Nijar ɗin ke ciyar da wasu ƙasashe. Akwai kuma misali kayan ɗanye da ke fitowa daga yankin Agadez, inda a duk shekara sai manoman jihar Agadez sun kawo shi a nan birnin Yamai da ma sauran birane na ƙasar domin samun kasuwa, wanda hakan ke nuni da cewa ko da kayan abinci dangin su shinkafa, masara, alkama da dai sauransu aka sa wa niyya, to za a kai ga samun su a wadace cikin ƙasar ta Nijar. Kuma a cewar babban darakta na ƙasa na ma'aikatar Onaha mai kula da manyan ayyuka na gandari a ƙasar ta Nijar, yanzu fa umarni ne suka samu daga gwamnati.
Tun da na kama aiki, abin da kaɗai nake ji da ko ina gwamnati tana tilasta mu tilasta ɗaya ba ma zancen ban mu je mu yi ba ne, zancen tilasta ne. Sai mun kama, sai mu ya kamata mu huta daga cikin wannan neman abinci daga wajen wani. A lokacin Allah ya ba mu hili, Allah ya ba mu ruwa, Allah ya ba mu masu ilimi wanda za su yi.
Abin jira gani dai shine iri-irin kayayyakin da gwamnatin za ta saka a wannan shekara a fannin noman rani da ma na damina, domin ganin Nijar ɗin ta kai ga hawa tudun mun tsira a fannin samun isasshen abinci kuma mai inganci.
To 'yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama. Mun ji irin ƙoƙarin da gwamnatin sojin Nijar take na ƙoƙarin inganta tsaro da haɓaka tattalin arziki a cikin ƙasar, da kuma irin matsalolin da za su iya fuskanta a cikin wannan tafiya, duba da kasancewar maƙiyansu daga cikin ƙasashen Turai dole ne za su ci musu saɓula, inda muka ba su shawara da dole ne su yi takatsantsan, su kula da maslahar al'umma sama da wasu maslahohi da suka shafi siyasa da sauransu. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.